Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau na zo muku da wata sabuwar exchanger wacce ta fito kuma ake sa ran insha Allah za a samu alkhairi sosai. Exchanger ce kamar wacce aka sani wannan, ita ma za ku iya siyan coins kowane iri, sannan kuma za ku iya siyarwa ta wannan exchanger ɗin. Wanda ita tana da tsari ma mai ɗan kyau sosai, saboda sun zo da tsarin P2P ma, ita za ka iya P2P, wacce za a iya sama kuɗinka direct to account in ka siyar da coins ɗinka. Abin da muke so da ku da Allah, a farkon wannan bidiyon ka biyo mu tun daga farko har ƙarshe don sanin duk wani bayani da ya kamata ka sani a kanta da kuma yadda za ka yi rijistar ta a kan wayarka. Muna roƙon ku da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samu. To a gurguje, wannan exchanger ɗin ita ce wacce kuka sani kamar ga ta nan, SwapTube coin ɗin nan, wacce sun fito da ita ne. Kusan dalilin da yasa suka fito da ita, suke raba wani coins mai sunan exchanger ɗin waje. In kun riga kun sani cewar duk exchanger suna da coins, to su ga coins ɗin nan wanda idan kai rijista za su baka guda 50,000 za su baka. In kai rijista za su baka 50,000 na wannan coins ɗin, wanda kuma darajar duk guda ɗaya ya kai, gashi nan za ku ga farashinsa a nan, 0.001, wanda in kuka lissafa 50 ɗin nan zai kama kusan dala 50 kenan. To ya kamata gaskiya mu yi amfani da wannan damar kafin lokaci ya ƙure, saboda 11 ga wannan watan da muke ciki za su yi launching ɗin shi wannan SwapTube coin ɗin nan, wanda za ka iya siyar da shi kuma za ka iya canza masa wallet daga wannan ka mayar da shi wata wallet ɗin. Sannan idan ka gama rijista, za ka zo nan, ga wani waje nan a nan ƙasa an sa setting. Za ku ga alamun setting a nan ƙasa nan na dama da ƙasa. Za ka tafi KYC. Ga shi KYC a nan. To KYC ɗin nan in ka shiga, su ma ana yin KYC kamar yadda kuka sani na sauran exchanger, wacce ba za ka yiwu ka fara amfani da ita 100% ba ba tare da ka yi KYC ɗin ba. To KYC ɗin ita wannan hawa biyu ne, ga su nan, a hawa uku ne. Na farko dai akwai KYC da ake, wanda hakan ne zai baka damar da in kai wannan KYC ɗin, haka ne zai baka damar da za ka iya siyan coins ko ka siyar. In kai KYC ɗin zai baka damar za ka iya siyan coins ta cikinta har na dala 1,000 a kullum. Kuma za ka iya sannan za ka iya depositing na shi wannan coins ɗin da suke siyarwa na wannan BNB ɗin nan zuwa ita wannan wallet ɗin tasu har na miliyan 12. Sannan kuma za ka iya shi wancan coin ɗin BNB ɗin nan, za ka iya shi ma za ka iya sa har na miliyan 360. Sannan kuma za ka iya duk wata kenan za ka iya yin na miliyan 360 in kai KYC. Sannan kuma minimum withdraw ɗin abin da za ka yi withdraw shi ne za ka iya withdraw ɗin dala 1,000 a kullum. Sai na biyu kuma abin da ake kira bank, akwai abin da suke cewa bank verification nan kenan na biyun nan. Shi ma yana da matuƙar amfani sosai. Wanda idan kai KYC ɗin, gashi nan ga abubuwan da za ka yi nan, za ka iya siyan coins har na dala 20,000 da sauransu. Gashi nan dai duk bayanin dai ba wani mai wahala ba ne in ka bi ta hankali. Kawai abin da muke so da ku shine dai ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan exchanger ɗin, ku buɗe ta domin kuma ku amfani garaɓasar da za a samu a cikinta. Tunda ba wani kuɗi za ka sa musu ba, kawai rijista za ka yi da su, ka gama KYC ka jira su. Sun tabbatar da cewar 11 ga wannan watan da muke ciki, in Allah ya yarda, za su yi launching ɗin shi wannan coins ɗin na cikinta, shi wannan coins ɗin mai suna SwapTube coin ɗin nan kenan. Wanda muna ƙara jaddada muku, in wannan ne farkon zuwan ku wannan YouTube channel, da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samu. Sannan ban ɗan wani bayani da nake so ne muku guda ɗaya a wajen yin rijistar ta Shine kawai abin da ake buƙata wajen yin rijista, ba wani abu ba ne ake buƙata, ga shi nan. In ka shiga link ɗin, zan ajiye muku link ɗin a ita wannan exchanger a wajen da muke ajiye link. Sannan ga abin da suke buƙata nan, kawai za ka sa email ɗinka ne, za ka creating username, za ka sa password ɗin naka, amma password ɗin naka ka tabbatar ka sa mai characters ɗin nan. Sannan kuma sai kai selecting ɗin sunan ƙasarka, sai ka zo ka sa "You are not a robot" ɗin nan wajen recaptcha ɗin nan, sai ka danna a wannan wajen terms and condition ɗin nan ka taɓa, sai ka danna register. Kana danna register, in ya running za su tura ma da saƙo ta email.